Assalamu alaikum, barkanmu da sake samun labaran Kaftan.
Abuja, mai girma mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo.
Osinbajo yana dab da tsayawa a fagen siyasa gaba. Lissafin Tinubu zai
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanku da samun labaran Kaftan mai zuwa kai tsaye daga studiyon mu a garin Undo. Sunana Ummi Muhammad, mai gabatar muku da wannan shirin, nake cewa a yi sauraro lafiya. Babban hafsan sojojin Najeriya, wato Laftanar Janar Faruk Yahya, ya ce rundunar sojojin Najeriya na ci gaba da samun nasarori a yankin da take da 'yan ta'adda da sauran masu aikata laifuka a ƙasar. Yaya ya yi magana ne a wajen taron kwata na farko na hafsan soji a Abuja jiya. Ya ce kafin awansa karagar mulki an yi ta fama da tashe-tashen hankula a yankin arewa maso gabas da 'yan fashi da makami a yankin arewa maso yamma da kuma tayar da jijiyar wuya a wasu sassan ƙasar nan. Sai dai ya danganta nasarar da aka samu ga haɗin gwiwar sojojin Najeriya da sauran hukumomin tsaro a ƙasar. Wuta ta ƙone ne a wajen baje kolin hukumar da ke yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zangon ƙasa. Ginin yana a Irebe a Fatakwal, babban birnin jihar Rivers. Kakakin EFCC, wato Wilson Uwujaren, ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a jiya. Lamarin da ya faru da sanyin safiyar yau ya shafi galibin manyan motocin da aka ajiye a cikin ginin kafin kashe gobarar da jami'an hukumar kashe gobara ta tarayya suka yi. Sakataren hukumar, wato Dr. George Ekpungu, wanda yake wurin da lamarin ya faru jiya, ya tabbatar da cewa an fara gudanar da bincike domin gano musabbabin tashin gobarar, yayin da za a samar da matakan da za su kare duk wani juji a faɗin ƙasar. Za mu leƙa zuwa fannin kasuwanci. Mataimakin shugaban hukumar sadarwa ta Najeriya, wato Farfesa Umar Ɗanbatta, ya ce 'yan Najeriya miliyan 35 ne har yanzu ba su samu damar shiga harkar kuɗi da sadarwa ba. Ya bayyana hakan ne a wajen bikin ranar kare haƙƙin masu amfani da na'ura ta duniya na shekara ta 2022 wanda aka gudanar a jiya a Abuja. Ɗanbatta ya ce ba su da damar yin amfani da tsarin hada-hadar kuɗi na zamani. Wannan lamarin ya hana waɗannan 'yan Najeriya damar shiga hada-hadar kuɗi ta dijital. Ƙalubale ne wanda ake dangantawa da rashin isassun kayan aikin haɗin waya da fiber. Duk da hakan, EFCC ta ci gaba da lura da cewa ƙaddamar da shirin 2020 zuwa 2025 na tsarin watsa shirye-shirye na Najeriya yana da mahimmanci wajen magance matsalolin da ake da su da kuma cike gibin da suka dace. A jiya Majalisar Wakilai ta yanke shawarar sanya hukumar kula da zirga-zirgar jiragen ƙasa ta Najeriya a matsayin bincike kan lamarin daktar da wani jirgin ƙasa da ya yi a tsakiyar titin jirgin ƙasa daga Lagos zuwa Ibadan sakamakon ƙarancin man fetur. Majalisar na binciken hukumar ta ce NRC da dukkan tsarin layin dogo bisa wani ƙuduri na gaggawar muhimmanci jama'a wanda shugaban marasa rinjaye, wato Ndudi Elumelu, ya gabatar da ƙudurin mai taken buƙatar binciken jirgin ƙasa daga Ibadan zuwa Lagos. Ya bayyana cewa an kafa hukumar NRC ne kimanin shekaru 112 da suka wuce domin an sauƙaƙe da arha zirga-zirgar manyan kayayyaki da masu ababen hawa daga ƙasa zuwa tashar jiragen ruwa da kuma akasin hakan. Ya ƙara da cewa aikin kasuwancin layin dogo na farko ya fara ne tare da gina layin dogo na Lagos zuwa Ibadan. Majalisar ta ƙara nuna damuwa cewa wannan lamarin zai fallasa rashin kulawa, rashin aiki da rashin iya tafiyar da hukumar kula da sufurin jiragen ƙasa ta Najeriya wajen tafiyar da harkar yaɗa ya kamata. Za mu leƙa zuwa ƙasashen waje. Mambobin Majalisar Ɗinkin Duniya 193 sun amince da wani ƙuduri a jiya na tallafawa kekuna a matsayin wani makami na yaƙi da sauyin yanayi. Ƙudurin na Turkmenistan ya gabatar an zartar da shi ne gaba ɗaya, kuma kamar dukkan ƙudurorin babban zauren majalisar ba shi da tushe. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kira ga ƙasashen mambobin ƙungiyar da su haɗa keken a cikin zirga-zirgar jama'a a birane da karkara a ƙasashe masu tasowa. Ƙudurin ya bayyana cewa ƙara hawan keke ta hanyar ingantacciyar hanyar tsaro da inganta hawan keke zai taimaka wajen samun ci gaba mai ɗorewa, ciki har da rage fitar da hayaƙi mai gurɓatar muhalli.
A jiya Firayim Ministan ƙasashen Poland ta Czech da Slovenia sun gana da shugaban ƙasar Ukraine wato Volodymyr Zelensky a birnin Kyiv. A ziyarar farko da shugabannin ƙasashen ƙetare suka kai a babban birnin Ukraine da aka yi wa ƙawayen tun bayan mamayar ƙasar Rasha, da kuma shugaban ƙasar Ukraine wanda ya yi musu cikakken bayanin halin da ake ciki. Ziyarar ta zo ne a daidai lokacin da aka kai hari kan 'yan ta'addar Rasha a duk faɗin ƙasar ta Ukraine, ciki har da Kyiv wanda ta kusa kawas da sojojin Moscow, kuma a daidai lokacin da Rasha da Ukraine za su ci gaba da tattaunawa don kawo ƙarshen yaƙin da aka kwashe kusan makonni 3 ana gwabzawa. Sanarwa da gwamnati ta fitar ta ce an shirya ziyarar ne bisa yarjejeniya da shugaban Majalisar Tarayyar Turai wato Charles Michel da shugabar Hukumar Tarayyar Turai Ursula von der Leyen. Makasudin ziyarar ita ce tabbatar da goyon bayan da Ƙungiyar Tarayyar Turai ke badawa dukkanin Tarayyar Turai don samun 'yancin kai da 'yancin kai na Ukraine, da kuma gabatar da wani babban ƙoshin goyon baya da ƙasan al'ummar Ukraine. Za mu leƙa zuwa fagen wasanni. Tsohon mai tsaron gida wato Peter Rufai ya ce yana fatan baiwa mai ba Super Eagles shawara kan harkokin fasaha wato Austin Eguavoen wasu lokuta masu tada hankali a ranar Lahadi a filin wasa na Mobolaji Johnson da ke Lagos. Rufai, ɗaya daga cikin tsofaffin 'yan ƙasashen duniya 17 da aka jera don buga wani sabon wasa don murnar cika ɗan siyasar Bola Tinubu shekaru 70, yana fatan ya rikitar da tunanin Eguavoen don ƙwazonsa. A cewar Eguavoen, abin farin ciki ne da kuma gata a gare shi ya kasance cikin wannan wasa wanda ke nuna shawar ci gaban ƙwallon ƙafa musamman a Lagos da kuma damar da ya bashi ya mayar wa Lagos. Duk da tashen-tashen hankulan game da salon masu tsaron gida na Super Eagles gabanin fafatawar da Ghana za ta yi da ƙasar Qatar a gasar cin kofin duniya ta 2022, dan wasan ya ci lambar zinare ta Atlanta 96 wato Joseph Dosu ya nuna ƙwarin gwiwa ga masu tsaron gida na yanzu. Kocin Eagles wato Austin Eguavoen ya sanya sunayen 'yan wasa kamar Maduka Okoye, Francis Uzoho da Daniel Akpeyi a cikin 'yan wasan 32 na wucin gadi da za su fafata. Amma Gafar na fuskantar babban aiki na zaɓen zaɓensa na farko na mai taka leda wanda zai gudana a ranar 25 ga watan Maris. Ghana da kuma baya a Nigeria kwanaki 4 bayan hakan. Sai dai Dosu a wata hira da maneman labarai ya bayyana ƙwarin gwiwa ga duk waɗanda aka gayyata a harbin. Ya kuma ƙara da cewa baya tunanin akwai buƙatar tsoro dangane da ɓangaren masu tsaron gida na Eagles gabanin wasan da Ghana za ta buga wasan cin kofin duniya. To jama'a, domin ƙarin bayanai akan sababbin labaran Kaftan, za ku iya biyo mu a dukkan yanar gizo kamar Facebook da kuma YouTube. Mai gabatar muku da wannan shirin Umme Muhammad nake cewa Assalamu alaikum.
Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake samun labaran Kaftan.
Abuja, mai girma mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo
Osinbajo yana dab da tsayawa a fagen siyasa gaba. Lissafin Tinubu zai